Alhaji, wai da gaske ne ba dan Allah ka aure ni ba?
A'a, a'a, ba gaskiya bane wannan, kuma ke ma kin sani.
To Husna ne ta zo ta same ni ta faɗa min cewa ta je wurin bokanta ya faɗa mata cewar.
Cewar me? Husna ce ta faɗa miki? Wai boka ya ce mata me?
Ta faɗa min cewa ba san Allah da Annabi kake min ba.
Zan ƙara aure.
What? Kuma? Ah, no, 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 no. Hawa. Jamilu. Wannan ban ba da goyon baya ba, kama sani tun yanzu ma kar ma ka sa wani a ciki.
Kar ki sake yunƙurin zuwa gurin wani boka ko wani malamin tsibbu, domin harkar nan da ni da ke mun san duk ƙarya ce.
Wala Safiyanu, ba ƙarya ba ce, kawai dai kura ta yi lafiya.
So nake yi a samu min kitse na bakin kare.
Bakin kare.
Eh.
Ni yanzu na yi alkawarin ko zan tafi da zane ɗaya a duniya sai mai ta bar gidan nan.
Amma Hajiya, in ta bar can fa nan za ta nufo.
Eh mana. In ta ga dama ta tafi gidan ubana in iya da rai. Ina jin ma Mera za ta fita ba da rai ba.
Hajiya, kisa kuma?
Me sai hana? In ban kashe ta ba ai ba zan huce takaici na ba.
Kaɗan daga cikin shirin Kishiyata na wannan satin, wanda za mu kawo muku shi ranar Asabar a manhajar YouTube Al-Rahuz Film Production da kuma Tauraruwa TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.